Yawwa.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Gani tare da Imam Malam Nasir Adam, limamin masallacin Ƙofar Mata a Kano Dabo, Najeriya, babban malamin addinin Musulunci a Najeriya, wanda kuma yana ɗaya daga cikin manyan malamai da ke aikin hajin bana. Akramakallah, shugaban kuma limamin Juma'a na Najeriya kakaf. Alhamdulillah. Akramakallah, ɗazu na ji ka yi jawabi inda a cikin abubuwan da ka ambata na farko ka kawo maganan haɗin kai. Inda ka ce wani lokacin za a zo nan ka ga ana tare ana komai, amma ba mamaki abin da kake nufi an koma gida kuma sai a ci gaba da yin wani abu daban. Muna son ɗan ƙarin haske ne kaɗan.
Shi sha'anin haɗin kai wani abu ne wanda ɗan adam bisa bayan ƙasa baya da wadata a kansa. Na biyu, haɗin kai wani abu ne wanda musulmai ba su da wadata ga barin shi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa a cikin Alkur'ani ya ce wallazina kafaru ba'dhum awliya'u ba'dhin, sai ce illa taf'aluhu takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. Kafirai da kuke ganin su, in ji Allah, masoyan juna ne akan haɓaka kafirci. To ku musulmi idan ba ku yi haka ba, ba ku so junanku akan haɓaka musulunci ba, to za a samu ɓanna mai yawa da kuma wato matsaloli, fitina. Saboda haka shi musulunci wani abu ne mai sauƙi, sauƙinsa kuwa shi ne ya kasa abubuwan nan. Akwai abin da yake farilla, akwai abin da yake sunna, akwai abin da yake mustahabbi, akwai abin da yake makaruhi, akwai abin da yake taɗawu'i, akwai abin da yake khilaful aula. Duk abin da yake farilla da kurana, ina so in tabbatar maka da cewa manzon Allah bai rasu ba sai da yayi bayaninsa. Up to now babu wani malami da zai iya saka tsinke akan abin da yake farilla ne. Manzon Allah sai da ya gama bayani, ya gama gabatar da shi ya rasu. Amma abin da ya shafi nafila ko taɗawu'i, wannan baya daga cikin abin da za a ce a dinga saɓani a kansa. Zan baka misali. Shi addinin musulunci addini ne cikakke. Idan abu ya cika aka ƙara wani, zubewa zai. Ya ce al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. A yau ne ranar Juma'a ne a Arfa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Allah ya yi man wahayi cewa a yau ne na cika muku addininku, not islamakum, not imanakum, not ihsanakum. Hadisin na biyu na Imam na abin nan wanda Bukhari ya rawaito shi da Muslim, wanda sai da Umar ya rawaito shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya gama bayanin an so shi tambayoyin da mala'ika Jibril yake masa, ma huwal islam ya ce kaza kaza kaza, ma huwal iman ya ce kaza kaza, ma huwal ihsan ya ce kaza kaza. Sai ya ce fa innahu Jibrilu atakum yuallimukum dinakum. Saboda haka addini wato ya cika complete. Na ɗaya kenan. Na biyu, takurana abin da yake so mai la'akari da shi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi mana bayani akan abin da yake ba za ka iya wato idafarsa ba, ma'ana ba za ka iya raba shi ba ko ba za ka iya modernizing ɗinsa ba. Wannan abu ya zama abin ba ya da source, ba ya da asali a cikin Ƙur'ani ko hadisi ko kuma ƙa'idoji na usulul dini. Amma muddin abin yana da asali a Ƙur'ani da hadisi, zamaninsa ne bai zo ba, wannan babu matsala. Zan baka example. Tsarin karatun da muke da shi a yau ba shi ba ne magabatanmu suka yi. Tsarin karatun da suke ba shi ba ne tabi'ai suka yi. Tafi tafi tsarin da sahabbai suka yi karatu ba shi ba ne tabi'ai suka yi. Yadda manzo Allah ya koyi Qur'ani ba haka ya koya wa sahabbai ba. Yadda wato ya koya musu tsarin koyarwa ba abin da aka koyar ba. A abin da aka koyar actual daga Allah zuwa ga annabi zuwa ga malamai up to now shine babu canji. Na ɗaya kenan. Na biyu, akwai abubuwan da za ka ce ga sunan ana yi. Example, manzo Allah ya gina masallacinsa babu kubba, babu hasumiya. Me matsayin kubba da hasumiya a musulunci? Sai ka koma fannin gine-gine, a nan ne za ka samu fannin gine-gine yana cewa muhimmin gini a yi masa hasumiya, a yi masa kubba.
To wajen musulunci ina za ka samo masa majingina? Wa man yu'azzim sha'airallahi fa innaha min taqwal qulub. Wanda ya girmama harkar Allah, wannan tsoron Allah ya sa kaga an yadda. Saboda haka a takaicen takaicewa, duk rigiman nan da ake yi tsakanin malamai rigima ce wacce in ka duba sai ga ba ta da asali ko tushe. Magana ce na yarda da Allah, ka yarda da Allah, na yarda da Annabi Muhammad shine manzon Allah, na yarda da Alkur'ani shine marja'i na ɗaya, hadisan manzon Allah su ne marja'i na biyu, na uku na yarda da cewa tsarin ibadan nan no change. Saɓanin da muke duk akan abubuwa ne, za a yi nafila ko ba za a yi nafila ba, za a tsaya ambaci Allah a overtime ko ba za a yi ba. Wannan ya kai a ce a dinga citaniya. Sahabbai ma sun samu saɓani tsakaninsu, amma bai zamanto masa dalilin rarraba ba. Rarraba ko kusa ko nesa, in dai da gaske muke yi, babu wani abu underground, wata buƙatan mu, wallahi tallahi ba ta da kowane amfani ga musulunci. Muna ragewa maƙiyan musulunci aiki ne. Suke cewa ku ƙyale su, me nauni a kasu, ya junan su ma ba shiri, ya junan suna yaƙa junan su, ku bari su gama da kansu. Saboda haka ni nake ganin tayin ya kai malamai su dubi girman Allah, abin da muka haɗu a kai mu tafi mu aikata shi tare, abin da muka samu saɓani mu yi wa juna rangwame, kowa ya abin da ya fahimta. Amma saboda in ka duba Malam Nasiru, abin da ya haɗa mu ya fi muhimmanci fiye da abin da muka samu saɓanin fahimta. Waɗannan ababen da na faɗa su ne musu important a musulunci. Saboda haka ni nake ganin ya kamata mu daina wahal da mabiya, ya kamata a nuna wa mabiya yadda addini yake sosai. Wani mutum ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na zo wajen ka ne. Annabi ya ce to bawan Allah, ya ce so nake in tambaye ka me Allah ya wajabta mana. Ya ce ya wajabta mana, ya ce salloli biyar, asuba, azhar, la'asar, magriba, isha. Ya ce banda sofa, ya ce ba abin da Allah ya wajabta maka illa an tatawwa, sai dai in za ka yi overtime. Ya ce azumi fa, ya ce shi ma na Ramadana, illa an tatawwa, ya ce sai dai in za ka yi overtime. Ya zo haji, ya ce ita ma ƙwaya ɗaya aka wajabta maka illa an tatawwa. Zakka fa shi ma ya ce haka. Yanzu duk rigimar da muke magana ce ta overtime, a yi ko ba a yi ba.
Haka ne. Akramakallah, da kake fa wannan nasihar sai na ga kaka wani muhimmin abu. Kamar masu maganan Ƙur'ani zalla ba za su samu mafaka a wajen wa'azinka ba.
Look, ba za ka ji ma Nasiru, ai ba magana za su samu mafaka ba. Ai shi Alƙur'ani da cewa akwai waɗanda suke su ƙur'aniyuna ne, wannan rarraba ce ta al'umma. Wannan rarraba ai ba za ka ce ka hana mutane ba, saboda akwai waɗanda underground za su ki musulunci saboda suna da bala'in tunani su fito da wani abu su samu wasu cinna. Amma yanzu kamar misalin ka ce kai za ka iya contact da Allah ba ta kan Annabi Muhammadu ba, wa zai saurare ka? Hardly. Saboda haka a ce Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam hadisansa ba za a karɓe su ba, wannan wani abu ne wanda sai ka bar mutane kowa da fahimtarsa. Amma ni of now ina nan akan cewa muddin mutum ya yadda da Allah, ya yadda da Annabi, ya yadda da Alkur'ani, ya yadda da masarir ɗin nan, shikenan tsarin ibada babu wanda ya canja. Amma ƙur'ani nuna wa'annan ai mutane ne su suna ganin suna da fahimtar su. Ai ba wai za ka zo ka kora mutum ba ko ka hargitsa mutum. Cewa aka yi faƙula lahu qawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yakhsha. In kana ganin mutum yana yin abu ba daidai ba, ba a gensin ɗinsa za ka yi ba har ya fahimci cewa kai kana a gensin ɗinsa ne. A'a, ka yi masa bayani da cewa ɗan uwanka ne ya samu kuskuren fahimta, ai ga abin nan yadda yake, ga abin da yake kai a fahimtarka. To idan dai akwai ƙaular layinan, magana mai taushi, usulubi mai tsari, ba abin da zai hana mutum yau da gobe ta sa a fahimta. Aka ki yadda da Allah, aka zo aka yadda da shi. Aka ki yadda da annabtaka manzon Allah, aka zo aka yadda da ita. Ai duk bayani ne mai taushi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, waɗanda suka bi sawun tarihin rayuwarsa sun ce 70% ko 80% manzon Allah ya samu nasara ne saboda kyawawan halayensa. Ba magana bace ta yaƙi ko wani wato sai na murkushe ku ko sai na ga bayan ku. Wannan ba za ta yi wa ɗan adam ba.
A ƙarshe dai a taƙaice, akramakallah, ya nuna dai musulmi ba zai yi rayuwa addini ba tare da hadisan manzon Allah ba.
Ai ba zai yiwu ba ne. Ai ba zai yiwu ba ne, domin hadisan manzon Allah Ai su ne sharhi ga Alƙur'ani, su ne sharhi ga Alƙur'ani. Yawwa, idan aka ce abu babu sharhi, kuma su malamai na hadisi abin da suke cewa babu wani hadisin da zai zo ya zamanto saɓanin Alƙur'ani. A'a, Alƙur'ani shine magana ta Allah. Maza Allah sallallahu alaihi wasallama shine mutum na farko wanda zai bayanin mai Allah yake nufi a nan. Ala sabil misali, sallar nan, mala'ika Jibril ya zo ya koya manzon Allah, ya ba shi dital nata, lokacin muktari, lokacin daruri. Manzon Allah, mala'ika Jibril ya koya manzon Allah yadda ake yin ta, yadda ake yin ta. Akwai zantuttukan da zaka rinka jin su a media, ba ya kamata a ce a rinka maida wa juna ansa a media ba, wannan baya da amfani.
Na'am. Akramakallah, wato maimakon haka dai a riƙa dai zama ana fahimtar da juna har kowa ma ya gane.
Shine magana. Bara in gaya maka wani abu da ya faru.
Na'am.
Wani mutum ya yi zane, ban san ko Denmark ne?
Ya Denmark wasu shekarun baya can.
Ya yi zane ya ci mutuncin manzan Allah, ban ji daɗi ba. A Kano sai aka taru duk ɗawa'if ɗin nan, 'yan Tijjaniya, 'yan Kadiriya, 'yan Izala, duk aka taru a masallacin Alfurkan na Dr. Bashir.
Nan
Da aka zo aka ce in zauna kan kujera zan yi bayani. Da na zauna, abin da nace wannan ranar nake jira.
Na'am.
Ashe dama soke-soke da muke na junanmu rashin aikin yi ne. Yanzu da aikin yi ya samu, ashe dukkanmu musulmi ne, ashe dukkanmu masoyan annabi ne, ashe dukkanmu Qur'anin mu ɗaya ne, ashe dukkanmu tsarin ibadan mu ɗaya ne, ashe dukkanmu masoyan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Yanzu ne da aka taba annabi, gashi kowa yan gida an haɗu. Da ce to wannan ba zai kai mu ba, mu haɗa kan mutum waje bai kure ba, ba a fafar gora ranar tafiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi aiki sosai, sahabbansa sun ba da haɗin kai wajen haɗa kan al'umma. Mu idan muka ce ba za mu yadda da fahimta ba ta haɗa kai, to wallahi tallahi muna ɓata wa kanmu lokaci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa sallu khalfa man qala la ilaha illallah, sallu khalfa kulli barrin wa fajirin, saboda ana son a haɗa kai. Duk wanda kuka ji ya ce la ilaha illallah, kar ku yi wani bincike wai ai ba ta gaskiya ba ce, a'a, ku bi shi sallah in dai ya iya fiki, yana da fikihun yadda ake sallah. Dan mutum yana da wani hali, ai yana zama yana karta, ai yana kaza, wannan kada ya hana ku bi shi sallah in dai ya san yadda ake yin sallah. Wannan duk manzo Allah yayi wannan ne saboda ni ya haɗa kan al'ummarsa, a gane raba kan al'umma ba abu ba ne mai sauƙi.
Wato dai rabe-raben nan na ga alama ma Nasiru suna ma ciwo sosai.
Ba na son su, domin ba maslahar musulunci ba ce, ba maslahar kaga ni a wajen Shehu Ibrahim na tasa.
Shehu Ibrahim Inyass.
Yes, shi ne ya rene ni shekara ta 15 a wajen su, ban taɓa ganin rarraba ya raba musulmi ba. A nan ƙasar ya soma zuwa nan ƙasar 1937, sun fi kowa suka sufaye da ɗarikun sufaye, amma saboda ya san wannan abun wani abu ne na sama ba wani na asali ba ne, bai taɓa sallah shi kaɗai ba, yana bin su sallah. Inda yana son rabin kai, inda haɗa rarrabar wata aba ce, da sai ce ba zai bi su sallah ba, shi sallarsa zai, amma bai taɓa yi ba.
Na'am. Akramakallah Malam Nasir Adam, mun gode ƙwarai.
Muhammad Nasir Adam, idan kai kana da Nasiru kawai, to ni Muhammad Nasir.
Eh, haka ne, ni ma babana yakan ce mini Muhammad.
Aha, to.
Eh, ai dama duka Nasiru Muhammad ya, akramakallah.
To, a rinka haɗa mana mu.
Insha Allah, Muhammad Nasiru Adam.
Adam, yau wato ta farana.
Alhamdulillah, akramakallah, insha Allah, madalla.
Assalamu.